Matafiya ne.
Yau lafiya kalau yallaɓai. Sannun ku da zuwa. Yau wato yallaɓai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
Yallaɓai, duk da ta yarje mana ai sai mu shiga.
Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To yallaɓai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
Yallaɓai, ai sai mu tafi kafa da kafa ka shiga sai mu je.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba. An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki. To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka. Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar da
In Allah ya yarda, in dai har sun zo din, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, mun koya gani.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku. Sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma samu.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in je kawai ni ne a dan uwan dan azumi.
Hakan ya yi.
Hakan ya yi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, haɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zani ina dan azumi yake.
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama. Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka. Sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya kalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba duriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba mu da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga Kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawa. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne, matafiya, matafiya,
Barka da Lafiya, alhamdulillah.
Ya iyali? To baba, dama ni suna na Bala.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ce akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ajiye ta a cikin gidana ba. Idan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, to fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta, kuma sannan a ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ga wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shikenan baba. A huta lafiya. Sai an jima. A huta lafiya.
Yawwa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su kowanne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Matafiya ne, Mai yaudara ka daina dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki. Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙata ta ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina
To ni magana da zan yi guda ɗaya ce.
dan kana da baya.
Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ce a tafiyar mu. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a. To ni gaba kada wayannan
Matafiya ne,
Kai da Allah ku tsaya.
matafiya, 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 matafiya.
Kai da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A ɗan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala-kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A ɗan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga ɗan jirkita ko Allah zai sa za mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Tafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin, na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari. Daga ajiye babur na na kama ruwa, sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na jika ce.
Eh.
Don sun kai suna?
Za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Alawiya, da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake cin mu an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin?
Wallahi.
Mashin ɗina ne fa.
Mashin ɗinka?
Mashin ɗina ne.
Tab, ai ko wallahi yanzu nan na haɗu da Sadiq a Yayi can, yayi gida.
Yanzu Sadiq ɗin ina yayi? Inna lillahi wa
Matafiya ne.
Eh, su su uku ne amma sun gagar kowa. Cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa. Duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tunda ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Ko kina da wani amfani da kike amfanuwa da wannan yaron da yasa kika ba shi dama kike zuwa ƙofar gidan nan? Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Ina Aliya?
To ni wannan yarinya ina ta shiga?
Kar ki ga min zancen banza mana. Fita ki take nemo yarinya.
Aliya, me yake faruwa?
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Mai suna auren ki ba na shakka.
Wallahi ba ni ƙaunar ka.
Duba ni, ni ne naki.
Ni ba ni san sakarci, matsa ka ban guri kaji.
Wayyo.
Ni ba ni san kallon ka, tsanar ka ni nake kaji.
Wayyo.
Ku kalle shi ku ƙara, wai ni yake so kun ji.
Wayyo.
Matsa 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 baya, dan zana sa ama doka.
Kalle na saka rai nake.
Bana cikin rayinka.
Ni ke nake ƙauna ba, wallahi ba ni janyewa.
Kai kauce.
Zan baki tuwo da manja, ki sha miyar ki ba kowa.
Kauce.
Zan baki koko da kosai da safiya ki shanyewa.
Kauce.
Soyayya da daɗi, yau ga ni ga ki ne barka.
Wallahi ba ni ƙaunar ka, bana cikin rayinka.
Kalle na saka rai nake, duba ni, ni ne naki.
Ni shayi da kwai zance, abinci kayan daɗi.
Wayyo.
Rana makaroni zance da taliya mai daɗi.
Wayyo.
Cikin dare kaza zance da lemo mai daɗi.
Wayyo.
Ruwa mai sanyi bacci isha in farka.
Kalle na saka rai nake.
Bana cikin rayinka.
In dai za ki aure ni, ko ɗawisu ne zan kawo.
Kai kauce.
Ga lemo na Saudiya, shi ma kuma zan kawo.
Kauce.
Zan sake ki darawa, ko ina na je zan dawo.
Kauce.
Auren mu za a ɗaurawa, shagalin biki mu je Makka.
Wallahi ba ni ƙaunar ka.
Duba ni, ni ne naki.
Yaudarar ka ta dame ni, ƙaryar ka ba ta yin sallah.
Wayyo.
Ko da zan yi aure, irin ka ba ni so walla.
Wayyo.
Kalle ka ai kucaki ne, fasan kafar ka zai illa.
Wayyo.
Kai wa za ya aure ka, ka je ka sa shi yayi kuka.
Kalle na saka rai nake.
Bana cikin rayinka.
Kalle na saka rai nake. Duba ni, ni ne naki.
Wallahi ba ni ƙaunar ka, bana cikin rayinka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron yau ma game da jarumin mu celebrity wanda duniya ta sani kuma take yayi a yanzu. Masu kallon ka za su gaya musu sunanka.
Sunana Abdul M Nazari, ma'ana Giɗaɗo na cikin shirin Daɗin Kowa, saurayin Hasiya 'yar Fulani.
To wai na ganka a cikin shirin Daɗin Kowa, kai ɗan Fulani ne ko a'a ba ɗan Fulani ba ne?
A'a, gaskiya ni ba ɗan Fulani ba ne, amma ta wani ɓangaren zan iya cewa ni ɗan Fulani ne saboda mahaifiyata Bafulatana ce.
Eh.
Amma gaskiya ni Bahaushe ne.
Ka ce ka iya su Miyetti Allah su waye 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 Fulatancin nan dai ka iya su kenan.
To wa ya gaya ma?
A'a.
Kawai dan ka ji na ɗan jefa Fulatanci a cikin Daɗin Kowa.
Amma ai ka iya Hausa ko?
A na iya Hausan mana wannan.
To dan yi mana Hausa yanzu mu ji.
Gaskiya ne, aradu Allah kara tsokala ta da yawa. Dan ni gaskiya yadda nake ba Fulatani ba ne ni, Bahaushe ne ni. Aradun Allah shirin Daɗin Kowa ne kawai yasa na koyi Fulatanci. A dole ne kuwa.
Gaskiya ne. Gida da na cikin shirin Daɗin Kowa ka iya Hausa sosai sosai sosai. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da girma da karamci.
To amin.
Mun gode sosai, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon waƙoƙin Hausa, fina-finan Hausa, comedy, hira da jarumi ko jaruma, babba ko yaro, wanda aka sani kai har ma wanda ba a sani ba. Tashar nan tana goyon su kuma tana musu interview saboda su ma a san su, ko ba haka ba? Wanda ba a sani ba ya kamata a tallafa masa domin shi ma duniya ta san shi. To mun gode sosai Giɗaɗo, Allah ya baka Asiya.
Amin. Ku kasance da DZ Hausa TV. Idan kuka kasance da DZ Hausa TV to za ku samu fina-finan Hausa, waƙoƙi, comedy da kuma fira kamar yadda ya gaya. Na gode.
To mun gode, kun ji shi dai ya ɗan taɓa.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.